Hal tara lahum min baqiya, ya kai wanda ke jin karatun da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Fahal, shin tara lahum, shin kaga min baqiyatu ragowar adawa da samudawa? Akwai su? Yanzu a ce bari a je Sokoto a gani wani ba'ade ko wani basamude? Za a ce a je America a gani? Babu su. Allah ya karar da su gaba ɗaya a cikin ikon shi. Saboda me? Saboda kazzabat samudu wa adun bil qari'a. Sun ƙaryata tashin alkiyama. To, a nan yawancin masu tafsiri haka suke wucewa kamar yadda muka karanta. Amma to da Allah ya ce saba'a layalin wa samaniyata ayyamin, darare guda bakwai da yini takwas. Akwai magana a gurin ai. Lissafin dare yana gaza na yini. An gane Hausa? A misali, yau muna Juma'a ko? To in za ka fara lissafi, za ka ce yau Juma'a, gobe Asabar, jibi Lahadi, sai a je Litinin, a je Talata, a je Laraba, a je Alhamis. Kaga in ka dawo Juma'a ka maimaita ta, to kaga ba za ka zo Juma'a ba, bakwai za ka tsaya. Amma ana maganar dare to sai ya kai takwas. Kwana bakwai daren shi takwas ne. An gane Hausa? To me yasa kuma Allah ya ce saba a layalin? Akwai wasu malamai da zaka ji suna cewa an halakar da su, an fara halakar da su a ranar Laraba. Bisa gaskiya a tafsirin ruwayar Ahlul Bait alaihi salam, an fara halakar da su ne a ranar Asabar. Aka ƙare kuma ran Asabar ɗin da daddare, aka ƙare ran Asabar da rana. An gane Hausa? Ranaku akwai nahisai, akwai sa'idai, akwai mumtajazai. Idan ka je kemis ma yanzu Malam Yakubu zaka tabbatar da haka. In ka je ka ce bayan ka na ciwo, ran nan ake gaya maka ce wai shika, yanzu in ka je baka da lafiya. Idan likita zai duba ka kaman ko a ce kana da wani ciwo special, in ya ganka zai fara tambaye ka wani aiki kake a cikin tambayoyin da zai maka. Ka san kima wannan Malam Muhammadu? Saboda ya san maganin da zai rubuta ma. Idan mutum ya je ya ce a ina kake aiki, ya ce a local government yake aiki, wata biyu ma bai biya albashi ba, zai ce to ai ba komai za a biya, sai ya rubuta ma maganin ₦700 ko 1,200. Idan ka je a ina kake aiki, ka ce a kana aiki a state government ne, kai ne director a guri kaza, yau wato ya san kana da kuɗi. Saboda haka zai rubuta ma magani wanda zai fi maka aiki da kamfani mai tsada. An gana wasan? Saboda haka ranaku su ma haka Allah ya yi. To ita Asabar ita ce nahisul akbari, muguwar rana ce. Ban ce wai muguwa wai a wurin abin nan ba, ma'ana rana ce wadda take da nahisanci mai yawa. A ƙa'idar hisabi na mutanen Kurdistan, mutanen kudancin Iraki kenan ko? A kudanci kenan ko arewaci, mutanen arewacin Iraki kenan. To akwai wanda ake kira da suna nahisi, akwai ahnasu. Nahisin ma akwai wanda ya fi nahisanci. Akwai mumtajizi wanda yake da daɗi daɗi ba daɗi daɗi haka nan dai za a yi ta yi. Akwai nahisi. To yanzu ka ɗauke ka ce kamar Buhari nahisi ne, don ka zo ka tadda Tinubu shi a hanasu ne ko? Ko kuma ka tadda Tinubu ka ce nahisi ne, to Buhari kila shi ya zamanto a hanasu ne, ya fi nahisanci nahisanci. Allah ya sauƙaƙe mana. To waɗannan duka kwanakin nan da muke da su, akwai ranaku sa'idai, akwai ranaku mutajizai sa'idai, akwai mutajizai nahisai, akwai kuma ranaku wanda yake nahisai ne gaba ɗaya. Saboda haka shi ya sanya Allah Maɗaukakin sarki ai ya ce a kwana nawa ka halicci duniya da komai, fi sittati ayyamin, a kwana shida. Kwana shidan nan Allah ya fara halitta ranar Lahadi. Shi yasa ma aka kira ta yawmul ahadi. Ranar farko aka fara halitta ran Lahadi. A rana aka halicci shamasu, rana da duk wani nau'in haske ja. In ka je sai ka tadda Litinin, sai aka halicci Kamaru da duk wani nau'in haske fari. Sai aka je Talata, murihu kenan. Sai aka halicci jahannama da nau'i na azaba. Talata kenan. Saboda haka ita nahisul asgar ce. Sai ka je Laraba wa tsaradu, a ranar aka halicci kaman wani abu da ya shafi murna, wani abu kaza da iri-irin wannan ranar Laraba. Saboda haka ita mumtajiza ce amma sa'idi. Sai Alhamis shine wanne malaku baba misu? A baka san taurari ba? Ya ko kamata lalle a ce ka san su. Mushtari ita ce ranar Alhamis.
Ita ranar aka halicci ayyukan lada da sakamako da kwadago da za a biya da sauransu. Sai Juma'a aka halicci Zuhuratu. Ita ce ranar farin ciki da bukukuwa da munna da abu mai kyan gani. To Asabar Allah bai halicci komi a ranar ba. Ai sai ta ayyami aka ce ko? To ranar Asabar ita bakararren rana ce. Mun aƙir. Aƙim duk ita ce. An gane Hausa? To shi ya sanya ita ranar Asabar yawanci waɗanda suke yin shirin mugunta to an fi fara shi ranar Asabar. Allah Maɗaukakin sarki a wani guri yana cewa fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin, a kwanaki munana, kwanaki munana. To Asabar aka fara, aka ƙare Asabar din. An gane Hausa? Wani guri Allah ya ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahasin mustamir ko? To nahasin shi ma yini ne wanda yake yinin Asabar din. Ai shi sa ma kaga Yahudawa wace rana aka halakar da su aka abin nan, yawma sabtihim ne ko? Rana Asabar ne. To rana ce mara kyau. Wannan ilimi na taurari ilimi ne wanda yake ilimi ne mai zaman kanshi. Bature ma har ya zo ya gyara shi. Akwai haka ne, meteorologist ne ko? Akwai astronomers, akwai wane ne, akwai wane ne, duka wannan masu meteorology su suke ba da yanayi na yanda abu zai faru. Akwai NIMET, akwai NAMA, Nigerian Airspace Management Agency. Idan jirgi zai tashi su za su ba da yanayi, za su yi kaza, za su yi kaza, saboda ilimin su ne. Mu kuma sai aka ban ma kawai, Malam Muhammadu. Mutane mu wai sai ana cewa wai wannan ilimin haramun ne, ba kyau. Ka yadda ka kalli CNN a faɗi cewa akwai prediction na cewa gobe za a yi ruwa. Ka kuma yadda a ce gobe za a yi zafi. Amma wai a idan malami ne na zaure, almajiri ya ce maka, sai ya zama wani abu. Akwai wani aboki na, Malam Muhammadu, yana wata ƙasa Nepal. Dan Buda ne, sai ya musulunta. To su in ka ga yanda suka maida ilimi irin wannan na taurari, za ka yi mamaki. Kuma daga gurin mu fa ka same shi. Duk da yake dai su addinin su ya riga musulunci, amma dai sun yi modernizing abubuwan. Allah ya ce wabin najmi hum yahtaduna. Da taurari mutane suna shiryuwa a cikin ruwa. Ana tafiya a ruwa, teku, ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. Ya ake gane hanya? Taurari ne. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, sanda Allah cikin ikon shi ya fara bayyana mishi abubuwa, kamun ya bada an same ya ce fa nazara nazaratan in nujumi, sai da ya duba taurari ya gane lokacin da zai magana, sannan ya magana. Yanzu yau na ga watan Bature? Yau muna 20 muka ce ko? A muna kai sha na 12 ko? To kaga mun fita daga shaula mun shiga na aimu. Yanzu ga sanyi yana ta karuwa, musamman aka zo ranaku sa'idai irin Laraba, irin Lahadi misali, duk za ga sanyi yana ta karuwa, saboda na'aimu dama ita tauraruwa ce wadda ta sanyi ce, ana sanyi. In mun fita daga ita za ta shiga, ta shiga tun 9 ga wata ta shiga. Yau nawa ga wata muka ce? 12 ko? To yau kwanan ta wurin 3 kenan. Ai ka lura sanyin daga lokacin ya dan karu. To haka za ta yi ta yi, za ta kwana 13. In ta ƙare mu shiga cikin Balda, in ta ƙare mu shiga cikin Sa'adu Zabiha, in ta ƙare mu shiga cikin Sa'adu Balda. Duk taurari ne. Za kuma ka iya gane wanda za a yi sanyi da yawa, lokacin da ba na sanyi ba, lokacin kaza, lokacin kaza. Wannan ilimi ne. Saboda haka in mutum bai da ilimi a kai, ya ƙyale kawai. Shi sanya Malam Ahmadu wani zubin ko na so ne wata magana sai ne shiru. Yanzu kaga akwai zamanin Sarkin Zazzau Malam Sidi Abdulkadir. Ya wata magana, kada a ce ina goyon bayan ɗan Galadiman Waziri ko Tafidan Arewan Zazzau ko Makama, da yake su suna daga gidan Sullubawa. Lokacin da Sarkin Zazzau Malam Sidi Abdulkadir ke sarauta, Bamalle ne, shine sarki na biyu wanda ya sarauta a gidan Mallawa, na biyu ko na uku, da shi da Abubakar ya riga wani, duk dai Mallawa ne, dukansu kuma 'ya'yan Sarkin Zazzau Malam Musa ne. Da ya sarauta sai 'yan uwan shi suka shirya suka kai takarda Sokoto, ba sa son shi, a cire shi, kaza kaza. To yayi wata 6 ko wata 9 a wani ruwaya. Da aka zo sai yake cewa to shikenan, ya naɗa Sarkin Zazzau Abdullahi.
Ya naɗa shi madaki. A tarihin masarautar Zazzau akwai sarautu da ɗan sarki mai ci shi ke yin su, sai dai in sarkin ba shi da ɗa babba sai ya ɗauko wani sai ya naɗa shi. To sai ya zama shi sarkin Zazzau Sidi Abdulkadir sai bai naɗa wani ba, sai ya bai naɗa ɗan shi ba, sai ya ɗauko a Malam Abdullahi ya naɗa shi madakin Zazzau. Ba gidan sarautansa ɗaya ba, shi madaki Abdullahi gidan sarautan Bare Bari ne, ɗan Hammada ne, ana ma ce mishi Audun Hammada ne Malam Abdullahi. To shi Malam Abdullahi ɗan Hammada da aka naɗa shi madaki, kaga an yi sarki ba malle, madaki ba barbare. To da aka kai takarda Sokoto, aka gaya mishi, aka ce gashi gashi ga abin da ya faru, ga wannan ga wannan. Shikenan aka aiko daga Sokoto aka ce an cire shi. Yace to ba komai. Ya tare yan uwan shi gaba ɗaya, ce to zai koma Sokoto kamar yanda aka nema. Amma su sani wannan mulki ba zai koma hannunsu ba. Waɗanda suke cikin gwamnatin shi suka haɗa kai aka mai, su ma ba zai je hannunsu yanzu ba. Malam Abdulsalam shi zai yi sarkin Zazzau. Sai aka ɗauko Malam Abdulsalamu Basullibi aka naɗa. An gane Hausa? Ya ce kuma in zamani ya yi tsawo, ya ce tarihi zai sake maimaita kanshi. To zamani ya yi tsawo yanzu, ga shi muna da sarkin Zazzau Bamalli, ga shi muna da madaki Babarbare. To yanzu malam kuma na iya cewa Basullibe ne zai gaji mai martaba kenan ko kuwa? To haka dai Malam Sidi Abdulkadir ya ce. To Allahu alam. Shikenan. Ka san su suna da ilimin taurari, suna da abun nan. Akwai abubuwa da yawa da mutane ba su gane wata hikima da ake yi. Sarkin Kano, Malam Abdullahi Bayero, ya yi wata magana. Yake cewa ya addu'a, shine wanda ya fara zuwa aikin haji a sarakunan Kano. Da ya je aikin haji ya addu'a, ya ce Allah ya sanya albarka a zuri'ansa. Allah ya sanya albarka a rayuwar zuri'ansa. Allah ya kaza, ya addu'o'i. Har a lokacin ya yi wata addu'a akan cewa akan Bichi, masarautar Bichi. To sai ya zama na wannan addu'a, saboda ban san in ja karatunmu da kuma tarihi daban-daban. Shi yasa kaga sarkin Kano Aminu sai da Allah ya ɗauke shi ya zama sarkin Bichi, sannan ya dawo ya zama sarkin Kano. An gane Hausa? To a cikin ƙannin shi wanda zai gaje shi, shi ma daga sarautar Bicin zai zama sarkin Kano. Wannan duk ba zan warware tarihin ba, amma dai wanda suka sani za su fahimci abin nan ɗin. A nan Zazzau, Malam Madu, sarkin Zazzau Alu Dan Sidi. Sanda sarkin Zazzau Usman ya rasu, sai aka naɗa, ba naɗa Kwasau kai tsaye ba, dan ba naɗa shi aka yi ba. An ce ga za a naɗa madaki Lawal, sarkin Zazzau Kwasau jarumi ne, shine madaki, dole dai aka bar shi a sarauta. To sai shi sarkin Zazzau Alu Dan Sidi, wani daga cikin ƴan uwan shi ce mishi ai da an yi kaza da an yi kaza, sai ce a'a. Ya ce ai shi ma yanzu shine sarki wanda zai zama na ƙarshe a babi biyu. Na ƙarshe a cikin wanda Sokoto za ta yi tasiri a gurin sarautar shi. Na ƙarshe a cikin wanda zai gaji mahaifin shi. Tun daga kan sarkin Zazzau Kwasau har yau ba sarkin Zazzau ɗin da ya gaji baban shi kai tsaye. Baban shi ya rasu ya hau babu. Sai wani ya gitta ko da babanka yayi. Ya ce mu lokacinmu shida shida ne sau uku mu lokacinmu, haka ya faɗa. Sarkin Zazzau Ado Dan Sidi, kuma haka aka yi. Ya shekara 6, ya ƙara 6, ya ƙara 6, 18 kenan ko? To. Bari mu bar labarin sarauta haka mu koma karatun. Allah ya datar da mu. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin ko ka ga ragowar waɗanda suka zo daga cikin waɗannan adawan? Babu ragowar su, babu ragowar samudawa. Waja.